الله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata 22 ko? Ko ba a riƙewa? 22 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1444. Yau ita ce ranar 18, haka ne ko? Ga watan 10 shekara ta 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na As-Salathuna al-Mubashiruna bil Janna. As-Salathuna al-Mubashiruna bil Janna, wanda idan 'yan uwa ba mance ba, muna kan tarihin jikan manzon Allah Al-Husayn ibnu Ali Ibnu Abi Talib, wanda wannan shine darasi na uku a ciki ko? Da yake shi Husaini mun san akwai maganganu akan rayuwarsa da ma mutuwarsa. Wannan ya sanya karatun ya ƙi gaba ya ƙi baya saboda abubuwa da yawa, wanda ina kira ga 'yan uwa mutum ya ƙoƙari nazari sosai akan Al-Hussein da rayuwarsa da kuma sanadin mutuwarsa, ba don komi ba domin waɗanda suke istigilali, yin amfani da wani abin da ya faru don cimma wani abun da suke so su cimmawa. Kowane zamani ana samun mustagillun. Mustagillun su suna nan suna jira ne, idan wani abu ya faru sai ya zama nuqtatul intilaq, daga wannan gaba za su fara, ai gashi ma an yi kaza, ai an yi kaza, sai su ɗauke hankalin mutane daga kan asalin abin da yake gabansu zuwa ga wani abin da su suke so su ɗaura mutane a kai. Banda Hussein a matsayinsa na jikan manzan Allah, akwai annabawa da dama, akwai manzanni da dama wanda Allah ya ƙaddara hanyar mutuwarsu kashe su za a yi. Ana ganewa? Ita dama mutuwa ta'addadatil asbabu wal mautu wahidu, ko ba haka ba? Sabubba na da yawa, mutuwar dai guda ɗaya ce. Yanzu ga mu a nan a zaune, a cikinmu nan Allah kaɗai ya san hanyar komawanmu ga Allah. Abinda muka yi imani da shi gaba ɗaya, ba makawa sai mun koma ga Allah wata rana, ko kusa ko nesa, amma dai ba makawa sai mun yi mai, sai mun koma ga Allah. Wannan abu ne da kowa ya yarda da shi. Amma wace hanya ce hanyar komawanmu ga Allah? Akwai wanda ya sani? Allah shi kaɗai ya sani. Kawai mu ci gaba da me? Da aiki, mu ci gaba da bin Allah. Idan lokacin ya zo, Allah ya zaɓa wa kowa hanyar da ta dace ya dawo gare shi. To bai yiwuwa ka ɗauki hanyar da wani ya koma ga Allah a matsayin wani abin da za ka riƙe don cimma wani abu naka a matsayin istigilali. A ƙasar nan mun ga waɗanda Aka zo aka kashe su suna masu wa'azi ko? Daga ciki akwai Sheikh Jafar Mahmud Adam da Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria da Sheikh Umar Dan Mai Shiya, waɗanda dai banda su ma akwai wasu wanda ba a san su ba, ba su fito ba, kashe sun aka yi. Wanda a yau idan da za ka ɗauki Sheikh Jafar da Sheikh Albani da su biyu da ba a san wanda ya kashe su ba a zahiri, kamar yadda aka san nawa na Malam ɗan mai shiya, tunda shi an kama an san 'yan shiya ne ko? To duka na ɓangaren malamai guda biyu na ai ba wanda ya sani a zahiri. To tana iya yiwuwa ma wanda ya kashe su bai ma san su ba, bai ma san waye su ba, bai san waye kashe ba, shi kawai kuɗi aka bashi ya kashe wani. Ana ganewa? To kaga da za a ce mu Ahlus sunna irin tafiyar mu ba tafiya ba ce ta natsuwa, da kashe Malam Ja'far da kashe Malam Albani kaɗai ya isa ya hassasa yaƙi a ƙasar nan da tashin hankali. To sai Allah ya sa mu Ahlus sunna wal jama'a la na'khudhu bizzinna, ba ma kama wani mujarradin zato. Abinda muka yarda da shi, ranar da Malam Ja'far ya koma ga Allah, to duk yadda za a yi ko bacci a gida sai an fito da gawarsa, ran nan zai koma ga Allah. Abinda muka yarda da shi, ranar da Malam Albani ya rasu, duk yadda za a yi to Malam Albani bai kwana ran nan sai ya koma ga Allah. Haka ne? To tunda mun yarda da wannan ya sanya muka yi haƙuri, duk da muka tuna da Malam Jafar da amfaninsa gare mu, to sai hankalinmu ya tashi akan raba mu da shi da aka yi. Amma kuma muna yin imani cewa Allah ya kaddara za mu rabu da shi. Duk da muka tuna da Malam Albani yana ganiyar isar da saƙo da kuma karantar da al'umma, aka raba mu da shi ta wannan hanya, to dole hankalinmu sai ya tashi, sai mun ji ba daɗi. Amma a gefe ɗaya za mu yi tunanin cewa ƙaddara ce Allah ya ƙaddaro, Allah ya ƙaddara sai haka ta faru, kuma kwanan malam ya ƙare. Jama'a muna fahimtar wannan. Sannan kasancewa muna aiki cikin natsuwa, babu wanda muka ce wane kaza ne hatman lalle lalle ba makawa shi ya mana wannan barna, ai ba wanda muka ce kai tsaye, illa dai muna cewa za a haɗu a gaban Allah, kuma abin da aka yi ɗin ba yafewa muka ba, dan ba abin a yafe ba ne. Su kuma muna musu addu'a Allah ya ji kansu. Jama'a muna gane wannan. To bai yiwuwa mu riƙe mutuwarsu kuma a matsayin wani biki ko wata ranar tunatarwa, kamar yadda nake ganin wasu na sawa, yau Malam Jafar ya cika shekara kaza da rasuwa, yau Malam Albani ya cika shekara kaza da rasuwa. Wannan ai kaga ba daidai ba ne, don abin da suka hana kenan a rayuwarsu, abin da ba addini ba, bid'a, wani abu mai kama da maulidi da bikin mutuwa da bikin haihuwa, duk ba shi suka hana ba. To mu ba ma riƙe wata rana in ta zo mu ce yau na kaza, duk irin waɗannan abubuwa ba ma yi. Abin da ya tabbata addini shi muke, wanda bai tabbata ba ba ruwanmu da shi. To da haka ƴan uwa, maganar mutuwar Husaini jika manzo sallallahu alaihi wasallam da ma tarihin rayuwarsa, ka yi ƙoƙari ka yi bincike a kai gwargwadon abin da za ka iya. Kada wani ya biyo ma ta bayan gida ya yi ma ƙarya cewa shi ne wanda ya naɗa kansa kare Husaini jikan annabi. Akan haka ya fake da wannan kariyar ya soki Abubakar, ya fake da wannan kariyar ya soki Umar da sauran sahabbai, ya fake da wannan yana sukan manyan malamai da manyan mutane a musulunci. Jama'a muna gane wannan. To Allah ya gyara zukatanmu. To ala ayyi hal, kamar yadda muka sani, Al-Husayn radiyallahu anhu mun ji cewa ga lokacin da aka haife shi, ga yanda ya girma, ga matsayin shi wurin annabi da sauransu ko? To yanzu kaifa qutila, ba na za mu tashi ba, ya aka kashe Husaini jikan manzan Allah, ta ya aka kashe shi? Ashe kun gane dalilin da yasa ne muku wannan dogon shimfiɗa ko? Yawwa, ta yaya aka kashe Husaini? Bi ma'ana ƙaddarar mutuwar Husaini ta yaya ta zo? An gane magana? Ƙaddarar mutuwar Husaini jikan manzan Allah, ta yaya wannan ƙaddara ta zo? An samu daga Anas ibn al-Harith ƙala yake cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ga abin da ya ce, inna ibni hadha yuqtalu bi ardin min ardil iraq, yuqtalu bi ardin min ardil iraqi.
Wannan ɗanawa Husaini kenan ko, za a kashe shi a wani gari daga cikin garuruwan Iraki, wata ƙasa, wani gari daga cikin garuruwan da ke yankin Iraki, a nan za a kashe shi. Kenan annabi ya riga ya tabbatar cewa Husaini kisa za a mai, za a kashe shi, yi ƙutalu, sai yi shi mabniyun alal majahuli, ko ba haka ba? Za a kashe shi, bai ce wane zai kashe shi ba. To sai annabi ya yi wani bayani, ya ce faman adrakahu minkum falyansurhu, wanda Allah ya sa yana nan ya riski wannan lokacin, don a lokacin yana buƙace da taimako, to ya taimaka masa. Wanda ya halarci wuri da lokacin da za a yi kisan Husaini, falyansurhu, ya taimake shi. Ana ganewa? Ya taimake shi wajen kashe-kashe, a'a, wajen ba shi kariya. To kaji wanda kaga wannan, shi wannan bawan Allah, sai aka ce faqutila Anasin ya'ani ma al-Husain ibn Ali, sai aka kashe Anas, shi wancan Anas da muka magana, aka kashe shi tare da wa? Tare da Husaini. Ana ganewa? Wanda shi wannan kaga to dai ya taimaki Husainin kamar yadda annabi ya ce a taimake shi, ko ya taimake shi, domin wanda ya je taimakon Husaini, garin taimakon Husaini har ya rasa ransa, ai yayi abin da ya kamata. To amma duk wannan ba za ka ji 'yan shi'a sun ambace shi ba. Shi ba wai titi ya bi yana ihu da 'yan babbakon kaya ba, da 'yan baƙaƙen kaya, a'a, ba haka yayi ba. Da gaske ya taimake shi, kuma ya taimake shi. Ana gane wannan? Yanzu a cikinmu nan ai kowa ya ji wannan bayani na manzon Allah. Idan da kana nan za a yi wannan taimakon ba da kai ba? Eh? Ko da za ka rasa ranka wajen kare jikan annabi, to na san za a ba da rai. Haka ne ko ba haka ba? Ashe kenan dukkan mu gaba ɗaya masoya jikan manzan Allah ne, masoya Husaini ne. To kaji, wa kharraja Ahmadu an Anasin, shi wancan Imamu Ahmad ya fitar da hadisi daga Anas cewa anna malakal matsari, mala'ikan ruwan sama, ista'azana an ya'ti annabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya nemi izini yana so ya taho wajen manzan Allah, ya samu ganawa da manzan Allah. Fa'azina lahu, sai annabi ya bashi izini, ko ka ce fa'uzina lahu, sai aka bashi izini. Faƙala li Ummi Salama, sai annabi ya ce wa Ummu Salama, matar manzan Allah ko, ya ce mata amliki alaina albab, ki tare mana ƙofa, tsare mana ƙofa, la yadkhulu alaina ahad, kada wanda ya shigo. Ana ganewa? Tsare mana ƙofa. Ita ai ba ganin mala'ikan take ba, ko ana ganin mala'ika? Sai wanda Allah ya so ya gani ko? To annabi ya ce mata a tsare ƙofa kada wanda ya shigo, ina da wata tattaunawa. Tunda su sun saba ana wa annabi wahayi, tana iya tsammanin wahayi ne daga cikin me wahayin da aka saba. Ana ganewa? So don haka dai tana nan tana tsare ƙofa. To kaji, waja al-Husainu li yadkhul, sai ga Husaini ya zo yana so ya shiga, famana athu, sai ta hana shi. Ba shine ba li yadkhula, dan ya shiga, famana athu, sai ta hana shi. Me ma'ana a tsare mana ƙofa? A tsaya a ƙofa kada wanda ya shigo. Ana ganewa? Wasu mutane suna da wannan rashin ɗabi'a mai kyau. Idan aka ce ana wani magana kada wanda ya shiga, in ka zo kada ka shiga, inda ana buƙatar kada an ce ka shigo. Idan ba a ce ka shigo ba, kai kuma kar kai ƙoƙarin sai ka me, kar ka kalli matsayinka. Yanzu kamar ni a ce ana wannan magana ba da ni ba, da ana so a yi da kai da ka shigo. Akwai wuraren da yawa da ba a buƙatar kowa, mutum biyu kawai ake buƙata, mata da miji, ko sai ka shiga. Akwai wurin da ɗan uwa da ɗan uwa ne za su yi magana, ko sai ka je. Akwai aboki da aboki, ko akwai inda sharika ne fil amal, yan kasuwa ne suna so su tattauna makoman kasuwancinsu, su biyu ne, kai kuma baka ciki, ko dole sai ka kutsa. Jama'a kuna fahimta? Idan aka ce kar ka shigo, kar ka yi me, kar ka shiga. To sai aka ce ki tsara ƙofa, sai ko ga Husaini yana so ya shiga, yana fa yaro ƙarami, famana athu, sai ta hana shi. Fa wasaba fadakala, ai fa haka yasa ƙarfi ya kutsa. Ka san yaro Fa wasaba, ya yi tsalle. Wasaba shine ya tsalle. Ana gane wannan ai. Da ya tsalle, fadakala, sai gashi a ciki. Eh, ya qaudu ala zaharin nabi sallallahu alaihi wasallam, da ya shiga ma yana hawa bayan manzan Allah ya ɗare. Malam, wannan ya ji daɗi. Malam, mu da muke so ko taɓa annabi mu fa nan 'yan neman mu taɓa annabi ne, mu shafa annabi haka. Wallahi jama'a, kullum so nake in samu dama a ce yau gani na ga annabi, na shafa shi, na taɓa. Na samu wannan dama, to lallai na samu babbar dama. To amma ga wani ya samu dama, haihuwa yake bayan annabi. Ka san komi dama ne. Eh, to kaji, to mu ya za a yi mamukin mutumin da ya san annabi, a ce wannan ya san annabi, ya imani da shi, ya taɓa annabi, ya yi hulɗa da shi, kuma mu ƙi shi? Ina ganin ai hankali bai ɗauka wannan. Mu ne na annabi, masoyan annabi, masoyan abin da annabi yake so, haka muke. To kaji, ya shiga yana hayewa bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ala mankibaihi, yana ta hawa kafaɗun manzan Allah, wa ala atiqihi, yana hawa kafaɗunsa ko yana hawa abin nan shine shinkafaɗa za ce ko me, wuya da kafaɗa kenan ko, mankibu da atiku, wuya da kafaɗa nan kenan ko, nan kuma me, wuya. Yanzu wannan ba gata ba ne, ɗan gatan manzan Allah. To kaji, wannan zai gwada maka soyayya da ke tsakanin jika da kaka ba magana ba ce ta wasa. Akwai wani sirri na Allah, akwai wani sirri na Allah. Da yawa za ka ga mutum kaka, da yawa za ga kaka ya fi son jikansa fiye da ɗansa. Ka ji wani ikon Allah, bai gwada wa ɗan soyayya ba, amma radda aka ce ɗan ya haifi ɗa, to sai i ƙwace ɗan ya mai da shi nashi. Ana ganewa? Yawwa, illa kawai da ake samu akan soyayya kaka da jika, sake masa akala ya lalace. Sai ka ji ana cewa kiwon kaka ko riƙon me. To wannan ba daidai ne ba. A'a, za a tsawata mai a mai abin da ya kamata, amma kuma a lokaci ɗaya za a bar shi ya wala, saboda in bai wala wurin kakansa ba, to ina zai wala? Eh, ga jikan annabi yana walawa wurin annabi, ya shigo ciki, ya haye bayan annabi. Bayan ya hau bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, ya haye masa wuya, ya haye masa kafaɗa. Ai kaga jika ya ji daɗinsa. Eh, Husaini kenan, Allah ya ƙara masa yadda. To ganin yadda yaron yake hawa jikin manzon Allah, faqala al malaku lin nabi sallallahu alaihi wasallam, mala'ikan nan ya ce wa annabi, mala'ikan me? Mala'ikan ruwa ko? Ya ce wa annabi, atuhibbuhu, kana ƙaunarsa ne? Ƙala na'am. Sai annabi ya ce yana ƙaunarsa. Kana ƙaunarsa ne? Annabi ya ce na'am. To kaji, mu ahlus sunna muna ƙaunar duk wanda manzon Allah ke ƙaunar shi, muna son duk wanda manzon Allah ke son shi. Tunda annabi yana son matansa, mu muna son matansa. Tunda annabi yana son sahabbansa, mu muna son sahabbansa. Tunda annabi yana ƙaunar iyalan gidansa, mu muna ƙaunar su. E, bambancin muke nan da sauran. Eh, mu la nufarriqu baina ahadin minhum ne, ba mu bambancewa, gaba ɗayansu muna ƙaunar su dalilin ƙaunar manzon Allah gare su. Ana ganewa? Haka muke. To kaji, ƙala, sai mala'ikan mutuwa ya ce, eh? Ƙala yake cewa, ama inna ummataka sataktuluhu, ba nan ba ne? Kaga wannan yaron da kake ƙauna, al'ummarka ce za ta kashe shi. Yanzu nan in aka yi mummuna fassara duk ba mu shiga ciki ba. Eh, shi yasa ko fassara za ka san irin wanda za ka yi. Inna ummataka sataktuluhu, al'ummarka ce za ta kashe shi. Me ake nufi? A cikin al'ummarka za a samu waɗanda za su kashe jikanka Husaini. An gane magana? A cikin al'ummarka za a samu waɗanda za su kashe jikanka Husaini. Wa in shi'ta araituka al-makana allazi yuqtalu fihi, idan ka so in nuna maka wurin da za a kashe Husaini, daidai wurin. An gane magana? Fa daraba biyadihi, ya buga hannunsa, faja'a bi tinatin hamra, sai ga wata ƙasa jawur. Duk abin da ake suna yana gani, annabi sallallahu alaihi wasallam yana gani a wannan ƙasar da Aka ɗebo ƙasa jagata, duk abin da ake annabi yana gani. To kaji, fa aka zata Ummu Salama, Ummu Salama ta karɓi wannan ƙasa ko fassara ta fi kamariha, ta tattara a cikin me, a cikin to mai kamar me za ce, to hijabi ko yanzu hijabinta, to mayafinta ko gyalanta, ana ganewa, zanin da ta rufe jiki da shi, ta zuba wannan ƙasar. Wasu suka ce an daɗe ƙasar bata ƙare ba, wannan ƙasar tana nan. Ƙasar kawai na yaran naku sample guya jago a ɗauko, an ɗauko ƙasar ne don a ga irin ƙasar, don a ga wani karatu a kan ƙasar. Duk an yi, an gama ba da saƙon, an me, an gama. Kalar ƙasa aka nuna. Yanzu akwai ƙasar da za a kawo, in dai tana ɗan yawa, wani yana iya cewa wannan irin yanayin ƙasar wuri kaza ce. An gane ai? Ai kaga irin yanayin ƙasar mu ta arewa daban, irin yanayin nan daban. Idan kai nan kudu, irin yanayin ƙasar su me daban, mafi yawa, mafi rinjaye. So don haka nan aka nuna wannan ƙasa, aka ɗauki ƙasan aka yi mai, aka sanya ta inda aka sanya aka aji. Ƙala Sabit ya ce fa balagana annaha Karbala, labari ya zo mana cewa Karbala ce. Ana ganewa inda kake jin 'yan Shi'a na bautar gunki, Karbala, ko baka ta wajen labari ba, inda 'yan Shi'a ke bautar kabari. 'Yan Shi'a, malam, a duniya ba mutumin da ya kai ɗan Shi'a munafunci, munafunci, iya munafunci. Idan ɗan Shi'a ya samu dama sai idoke ka, da jama'a sun jiyo sai ya kama kuka. Ƙwararren munafuki ne. In dai ɗan Shi'a ne, za ka same shi munafuki ne original, ƙwararre, ya iya munafunci. Su suka kashe Husaini kuma sun fi kowa kuka. Babu wanda ya aika su dai sahabbai, mun ji da ku a baya cewa hana shi suka yi ya tafi. Daga cikinsu akwai Abdullahi ɗan Umar da ya ƙi sauraron su, ya ce astaudi'uka Allah min qatil, ina maka ban kwana ya kai wanda za a kashe. Mutumin da ya ga cewa wane masu rubuto maka wasiƙan nan ƙarya suke maka. Ka san Kufa, Iraki, ba inda ya kai su munafunci. Har yanzu kuma a cikin Laraba su ne gaba. Ai kaga halin da suke ciki na yaƙi da rashin zaman lafiya, munafunci. Suka yi ta rubuto mai wasiƙu, ka ji kan annabi, ka zo gare mu, za mu taimake ka, ka yi kaza. Suka yi ta yi da yawa, ana ce mai ya kai Husaini, mutanen nan ƙarya suke maka, ba za su taimake ka ba, kuma ba abin da za su yi ma sai ƙarya, ka zauna nan inda kake da daraja da ƙima. To ya ga mutane sun rubuto wasiƙa da sunan Allah da ayoyi da hadisai, da haka suka yaudare shi. Wanda in ka duba tarihin yawan wasiƙun, yawan wasiƙun, amma da ya zo akwai wanda ya rubuta mai wasiƙa, ɗan uwansa ne, ce yanzu komi ya daidaita, duk al'umma nan kai suke yi, kawai ka taho amma mu baya a sabon sarkin musulmi, a ci gaba da gudanar da mulki na musulunci. Akwai ɗan uwansa Muslim Ibnu Aqil. Shi Aqil ɗan uwan Aliyu ne, domin akwai Aliyu, akwai Aqilu, akwai Ja'faru, akwai Ɗalibu, duk 'ya'yan mutum guda ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Ashe kaga ɗan Aliyu da ɗan Aqilu da ɗan Ja'faru da ɗan Ɗalibu duka 'ya'yan bafanni ne. To sai ya aika wani mutum da ake ce masa Muslim Ibnu Aqil. Muslim ɗan Aqilu, ɗan bafansa kenan ko, na kusa da shi ne sosai. Muslim ɗan Aqil shi ya wakilce shi, ya je ya zazzauna da mutanen na, ya tattauna da su, ya tabbatar da cewa ba ƙarya. Ashe malam ƙwararrun munafukai ne. Ya turo wa Husaini wasiƙa cewa ya zo. Kaga ko idan Husaini bai yarda da wani ba a duniya, zai yarda da wa? Muslim ɗan Aqil, saboda ɗan uwansa ne, kuma wakilinsa ne, jininsa ne, ɗan baffansa ne, tushen su guda ne. Da ya samu wasiƙa da wurinsa, kawai sai ya tattara kayansa ya tafi da ainihin sojoji da ke tare da shi. A hanya ta tafiya, kafin ya iso, Muslim ɗan Aƙil ya gane akwai munafunci, sai ya aiko wasiƙa ta biyu wadda za ta goge waccan ta farko. Ina ko da zai aiko an riga an yi nisa, kuma aka samu wannan wasiƙa, aka kashe wanda aka ba wasiƙan, aka ainihin batar da wasiƙa. Kaga bata kai gare shi ba. A lokacin can ka manta ba waya, ko ba haka ba? Ba ma hanyar da za a ce an tafi a mota da gudu, tafiya ce ta watanni ko na dogon lokaci.
To wannan shine abin da ya faru. Muslim ɗan Aqil, wanda yake ambasada ne na Husaini, Husaini ya tura shi can wurin a madadinsa, amma sai da aka rasa gidan da Muslim ɗan Aqil zai kwana. Duk wanda Muslim ɗan Aqil ya shiga gidansa sai ya koro shi waje, saboda yanzu ya zama wanted a wajen waɗanda suke mulki a lokacin. Ya zama mai wanted, neman sa ake yi. Shi ma Muslim ɗan Aqil a wannan wato ainihin tirka-tirka aka kashe shi, ba wai Husainin kaɗai aka kashe ba. Don haka wannan shine abin da yake faruwa jama'a. Idan mutum zai magana kan Husaini, da yawa za ga ɗan Shi'a ya zo yana magana kan abin da bai ma san shi ba, bai da wata masaniya. Rubuce-rubuce ne ake musu na ƙarya da maganganu na ƙarya, amma abin da ka ji ana faɗin nan a addinance shine abin da ya faru. Na karatun babban malaminmu Dr. Mansur Sokoto cewa ƙaddara ta me ta riga fata. Tun da dai Allah ya ƙaddara haka za a yi, to haka nan za a yi. Ba wanda zai zo ya ce za a canja wannan tsarin, haka ɗin dai za a yi. To Allah ta'ala ya gyara zukatanmu. To da yake cewa al'umma kace za ta kashe shi, ga yana Sabitu yana cewa wani gari ne ana kiransa Karbala, wanda yanzu Karbala nan aka ce ma lokacin watan Almuharram ko a ce maka Karbalan nan ai sai wani da wani, za ka ga shirka iri-iri malam. To kaji. Wa qala Mus'ab ibn Zubair, Mus'ab dan Zubair yake cewa hajjal Husainu 25 hajjatan mashiyan. Husaini dan Aliyu dan Abi Talib ya yi aikin hajji guda 25 da ƙafa, da ƙafarsa zai taka ya je aikin hajji har sau 25. Kai ka san bawan Allah ne. Wa kada qala nabi sallallahu alaihi wa sallama fihi wa fil Hasan, annabi ya faɗi fa game da shi, innahuma sayyida shababi ahlil janna, su ne shugabannin matasan aljanna, shugabannin matasan aljanna. To kaji, wa qala ya ce huma raihanatayya min ad-dunya. Waɗannan yara guda biyu, Alhassan da Alhussein, su ne ‘'yan lele na a nan duniya, ‘'yan lelen manzan Allah. Wala a ce annabi yana son mutum, mu mu ce ba mu son shi, subhanallahi, ai bai yiwuwa. Kuma wannan zai gwada maka duk wanda ka ji ya samu aljanna, da ka ji wane ya samu aljanna, malam je ka bibi rayuwarsa, za ka samu bardi ne, za ka samu mutum ne na gaske a wajen ibada. Idan aka ce mutum ya yi aikin hajji so 25 a ƙafa, kai ko a jirgi ne ya aikatu, bare a me, a ƙafa aikin hajji sau 25 a ƙafa, kai wannan mutum ya kai mutum. Duk inda ake neman mutum, malam ya kai mutum. Aikin hajji sau 25, kaga ai ba magana sallah ake ba, ko za ka samu wani irin masallaci ne da gaske. Hakanan wajen azumin nafila, malam ka je ka duba labarinsa, a ko'ina za ka samu ya kai inda ake so a kai. To kaji, wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama idza ra'ahuma hashsha lahuma wa rubbama akhadhahuma. Idan annabi ya hango Hassan da Husaini, annabi yakan yi murmushi, yakan yi masu farin ciki, ya masu murna. Kai wani lokaci ma annabi yakan ɗauke su, annabi yakan ɗaga su da kansa. Kama rawa Abu Dawuda annahuma dakhala almasjida wa huwa yakhutub, kamar yadda Abu Dawud ya ruwaito, wata rana Hassan da Husaini sun shigo masallaci, annabi yana huɗuba, faqata khutbatahu, annabi ya yanke huɗuban. Annabi yana huɗuba, da ya ga Alhassan da Husaini, annabi ya yanke huɗuba gaba ɗaya. Fa akhadhahuma wa sa'ida bihima, annabi ya ɗauki Hassan da Husaini ya hau da su bisa mimbari. Yau da wani zai zo da 'ya'yansa ya ɗan riƙe guda ɗaya hau da shi mimbari, za ka ji magana, sai ka ji tambayoyi, assalamu alaikum, Allah shiga ta mala, me ya hukuncin mutum ya je masallaci da 'ya'yansa ya hau da su mimbari? Sai ka gaya mai hukuncin ba daidai ba ne, sai ce to yau haka limamin ya yi.
Ba zai faɗa maka limamin ne idan kar ka san yadda zaka bashi, ko da kullun yana daidai, radda ya samu wani tuntuɓe malam. Yau fa rayuwar mu haka ta koma. Rayuwar mu ba? Wancan satin aina muku bayani akan waɗannan 'yan madakhila da sharrunsu. Yau mutum zai zauna ya saurari karatunka ba don ya gane ba, don ya gano kuskure ɗaya. Kai malam, wani mutum ne za a bi shi ba a samu kurakuransa ba? Akwai shi? Mutum a tasa shi gaba ana kwalkwalar kurakuransa. Ka ji fa yanda abubuwa suka koma hatta a social media ɗin nan. Karatu ne za a saka na addini. A'a, wai abin da kowa yake nema ya saurari karatun ya ga ina ne aka yi kuskure ya faɗa. Ina aka yi kuskure sai i faɗa. Shi aikinsa lalubo kuskuren, ba dai dan karatun ba, kuma ba wai aiki da karatun ba. Ina aka yi kuskure ya bayyana wa jama'a kuskuren. Shi ƙwararre ne wajen gano kuskure, ya ƙware. To kaji, kuma waɗanda ke neman mutane su kuskurantar da su a yanzu za ka samu wato ƙananan yara ne. Ana ganewa? Ba wasu malamai ba ne gogaggu a karatu, ƙananan yara ne. Abinda suka tasawa rayuwarsu a gaba kenan, su ci mutuncin wane yau, gobe su ci mutuncin wane. Jama'a, wannan ba addini ba ne, ba addini ba ne. Mu yi ƙoƙari mu rungumi karantar da jama'a. Ina yawan maimaita mana wannan karatun da ake yi, ko da iya samari za ka yi, ka iya ɗan hulasa shi, ka miƙe a masallacin unguwarku, ka fitar da wata fa'ida da jama'a za su tashi da ita sun gane wani abu. Wannan shi ya fi alkhairi akan ka koma laliban kuskuren wani malami. Shi yasa kuka ga wani lokaci nan sai mu tashi karatu mu tafe mu, ba mu cewa kowa ya tambaya. Ana ganewa ai? Dan wani ba zai tambaya ba sai i baka labarin wani malami ya ci mutuncinsa, ka bar ka buɗe mai ƙofa, malam wane kaza ya yi kaza ya ce kaza. Wa i tambaye ka? An tambaye ka ne? Ko mun zauna nan ne mu ci mutuncin malam wane? In ma ta kama dole sai an yi maganar wani mutum, sai in ta ƙure, ta ƙure, an ga cewa kai taɓawar da yawa addini ta wuce a mai shiru, sai a magana da shi. Amma in ba haka ba, ina romu da shi? Allah ya gyara zukatanmu. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana huɗuba, da ya ga Alhassan da Husaini, Annabi ya yanke huɗuba, ya hau da su bisa mimbari. Kala yake cewa ra'aitu hadhaini falam asbir. Annabi ya ce yaran nan biyu su na gani, ban iya yin haƙuri ba. Falam asbir, ban iya yin haƙuri ba. An gane magana? Annabi da kansa shi na gansu ban iya yin haƙuri ba. Bi ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya sauka da kansa ya ɗauke su. To kaji, to wannan kenan. Wa kana yaqulu, Annabi ya kasance yana cewa Allahumma inni uhibbuhuma wa uhibbu man yuhibbuhuma. Ya Allah, ina ƙaunar Hassan da Husaini. Ya Allah, ka ƙaunaci wanda yake ƙaunar Hassan da Husaini. Ba daidai na karanta ba? Allahumma inni uhibbuhuma wa uhibbu man yuhibbuhuma. Ba haka ba ne? To ya Allah, ina ƙaunar Hassan da Husaini, ina ƙaunar wanda yake ƙaunar Hassan da Husaini. Fasara ta fito? An gane magana? Annabi yake faɗin wannan. Ya Allah, ka shaida ina ƙaunar Hassan da Husaini, ina ƙaunar wanda yake ƙaunar Hassan da Husaini. Kai ka yadda a ƙaunace su ba da kai ba? Za ka yadda? Batun wani mutum ya tuhumci ahalus sunna, wai ahalus sunna ba su son Husaini, kai ka san makareci ne. An gane ai? Ba wanda yake son jikokin Annabi kamar ahalus sunna wal jama'a. Sun fi kowa son jikokin manzan Allah. To kaji, wa qutila rahimahullahu wala rahima qatila. To dai duk yadda Annabi ke ƙaunar Husaini, Allah ya ji kan Husaini. Haka dai aka kashe Husaini, wanda ya kashe shi ko kada Allah ya ji kansa, kada Allah ya tausaya masa. To kaji, Eh, mu karan kanmu muna Allah wadarai da wanda ya kashe Husaini jikan manzan Allah. Eh, Allah wadaransa, ba mutumin arziki ba ne. Malam, a ce maka jikan annabi ka sa takobi ka hallaka shi, jikan annabi Muhammadu, jikan annabi Muhammadu ka sa takobi ka kashe shi. Ranar tashin alkiyama idan ka gamu da annabi me zaka ce? Ka yi ƙoƙari ya Rasulallah, na yi ƙoƙari na kashe jikanka. Za ka iya kallon annabi ka faɗi haka? Eh, ba zai bar shi ba. Ai akwai waɗanda mummunan ƙaddara ta faɗa masu, mummunan ƙaddara. To kaji, akwai wanda mummunan ƙaddara ke faɗa masu su kashe wani mutumin da to dai sun jefa kansu cikin wani tasgaro. Akwai bayin Allah a nan duniya wanda su ba ma annaba ba ne, amma fa mutane ne na Allah, Allah ya yarda da su. Ko ya ka taɓa su to dai baka ƙara yin amfani, ko mutuncin su mutum ya taɓa. Ana ganewa? Shi yasa ma ku ga wasu mutane suna yin mutuwar wulaƙanci, suna yin ƙarshe mara kyau. Da yawansu haƙƙin bayin Allah ne. Man adali waliyan ne faqad azantuhu bil harbi. Wanda ya taɓo masoyina ya yi adawa da shi, ya shirya yaƙi da ni, in ji Allah. Za ka iya yaƙi da Allah ne? Eh, za ka iya? To yanzu ka ji wannan wa yake mai guduma, ba an taɓa wani mai guduma ba? Mai guduma shi ya rantse da Allah kaza kaza, su Ibnu Taymiyya suna wuta. Ya rantse da Allah Gumi kaza kaza, ya rantse, ba ka yake faɗi ba. Ka je ka ji ya mai guduma ya mutu, a wulaƙance mutu, a ƙasƙance. Ire-irensu suna jawa kansu masifa. Kowane ne in ba kana da nafsi ba, kana da dalili. Yanzu ba zan iya ɗora alƙur'ani a kai ba in kira wani mutum in ce yana wuta, sai idan ina da aya ko hadisi wanda annabi ya ce yana wuta. Sai ko idan ya mutu ne a kafiri, idan ya mutu a me? Tabbacin mutuwarsa a kafirci. To tabbas wanda ya mutu a kafiri akwai nassin da ya tabbatar da yana ina? Yana wuta. Daga ciki annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza mararta bi qabri mushrikin, in ka wuce ta kabarin mushriki fa bashirhu bin nar, kamar bushara da me? Da wuta. Kaga kana da me? Dalili. In ka wuce makabarta arna ka ce ya ku arna duk ina muku bushara da me? Da wuta, saboda kana dalili daga annabi. Amma in ba wannan dalilin ba, ka ayyana wane ka ce wane yana wuta, haka mai guduman nan ya ta yi sai ya mutu a wulaƙance, a ƙasƙance. Allah ka gyara zukatanmu. To wannan kenan. To dai sun ce yawmal juma'a, an kashe Husaini ranar juma'a, li ashirin khalawna min al-muharram, kwana 10 da suka wuce cikin al-muharram, 10 ga watan al-muharram, sana 61, shekara ta 61 bayan hijira annabi. Yanzu kusan shekara 1390 kenan da ɗan wani abu. Aka kashe jikan annabi a nan Karbala, bi qurbi mawqi'in yuqalu lahu atif, kusa da wani wurin da ake kiransa Tiffu, bi qurbi min al-Kufa, wurin yana kusa da Kufa. Ana ganewa? Nan aka kashe Husaini jikan manzon Allah. Shi Husaini abin da ya kai shi wurin kaddara ce, ba yadda za a yaƙi zuwa, tunda Allah ya kaddara nan jininsa zai tsilala, dole sai ya je. Idan Allah ya kaddara mutuwar wani a wuri kaza fa, idan ajali ya kira sai an yi mai, sai an je. Don haka kaddara ce ta faɗa wa Husaini jikan annabi, kuma Allah ya sa yana da rabon samun mai shahada, ya je wannan wurin aka ainihin hallaka shi. Su masu kisan fa son mulki ne, sun ce jikan annabi na so ya ƙwace musu mulki. Yanzu kai da ka ba da mulkin ka gara ka kashe jikan annabi, ba gara ka ba da mulkin ba ka huta? Eh, in dai jikan annabi ne ce na son mulkin ka bashi man. Jikan annabi ne fa, Husaini ne jikan manzan Allah. Ba abin da ya kai su ga wannan kisa sai tsananin son zuciya da son mulki, shi ya kai su ga wannan kisa. Qala ahlu tarikh, malaman tarihi suka ce lamma mata Muawiya, a lokacin da Muawiya ya mutu, wa qadatul khilafatu ila Yazid, Wa afdatil khilafatu ila Yazid ko? Wato kalifanci ya koma wajen Yazidu. Wa zalika sana 60, shekara ta 60 kenan. Saura shekara ɗaya kashe Husaini kenan ko? Husaini, wato Yazidu ya zama sarkin musulmi. Waradatil albai'atu alal Walidi ibn Uqba, wato bai'a ta zo wajen Walidi dan Uqba bil Madina, a nan Madina, li ya'khudha al bai'ata ila ahliha, dan ya karɓa bai'a. Kuna gane ma? Yazidu ya zama sarkin musulmi, yana Siriya, yana Sham. Wannan Walidu dan Uquba gwamnan sa ne a ina? Gwamnan sa ne a Madina. Husaini ina yake? Husaini yana Madina. To idan aka ce an samu sabon sarkin musulmi, gwamnan ka zai zauna a fada, ka zo kana karɓa mashi bai'a, karɓa mashi bai'a, wato ni wane dan wane na yi mubaya'a ga wane, sai ka je ka zauna, sai na gaba ya taso, ana ce mashi akhdhul bai'a. To kuma in za a yi, ana son fitattun mutane a fara ganin su ne farkon fari. To kai kana da wasu fitattu da suka wuce jikokin annabi? Akwai? A inda a musuluncin ne aka ce fitacce, to daga jikan annabi dai ina ga a tsaya, iyakar fitacce kenan. To kaji, to da haka aka aiko ya karɓa wannan bai'a ga ma'abotanta. Arsala ila al-Husayn ibn Ali wa ila Abdullahi ibn Zubair laylan, ya aika wajen Husayn dan Aliyu da Abdullahi dan Zubairu lailan da daddare, fa utiya bihi ma, aka kamo su. Kuna gane wai? Su ba wai kiransu aka yi ba, kamo su aka yi. Saboda menene? Su sun yi tawaye. Daga ina suka yi tawaye? Tun Mu'awiya yana da rai ya ce ai maɗansa mubaya'a a matsayin mai jiran gado. Ai mun karanta ko? Suna cikin waɗanda suka yi ƙin mubaya'a kuma suka cije suka doge akan haka. Husaini dan Aliyu dan Abi Talib da Abdullahi ibn Zubair aka zo da su cikin dare. Faƙala ya ce baya'a, ku yi mubaya'a. Faƙala suka ce mithluna la yubayi'u sirran, irin mu dai a matsayina na jikan annabi, wannan kuma a matsayin shi shi ma na jikan Abubakar. Ana ganewa ai, ‘ya'yan manya. Shi wannan Abdullahi dan Zubairu, uwarsa ita ce Irgid Asma ‘yar Abubakar. Ana ganewa ai, wadda ta haifi ubansa kuma ita ce Safiya, gwaggon manzon Allah. Ai kaga babba ne. Babansa shine Abdullahi dan Zubairu, da kare mai kariyar manzon Allah shine Zubairu ibn al-Awwam, afwan, Zubairu shine ubansa, wanda annabi ya ce kowane annabi yana da hawari, yana da dogarinsa. Ni ko dogari na shine wa? Zubairu dan Awwam. Ashe kaga Abdullahi nan ya san inda ya fito, Husainin nan ya san inda ya leko, shi ma ta ina ya fito. Suka ce irin mubaya ba su mubaya a cikin dare, a cikin sirri ba zai yiwu ba, wato misluna la yubayu sirran walakin nubayu ala ru'usin nasi. Idan ana so mu yi mubaya a tara mutane. Idza asbana, in gari ya waye, faraja ila baitihi ma, suka dawo gidajensu, wa kharaja min lailatihi ma ila Makka. A wannan daren suka tsere Makka, suka ƙi mubayan, suka tsere Makka. Wa zalika lailatul ahad, wannan ya faru ne daren Lahadi ko lillailataini baqiyata min Rajab, saura dare biyu Rajab ya wuce, watan Rajab ya wuce, saura dare biyu kacal da suka rage watan Rajab ya wuce. Fa aqama al-Husayn bi Makkah Sha'bana, Husaini ya zauna a Makka Sha'ban wa Ramadan wa Shawwal wa Dhulqa'da, ya daɗe a Makka. Wa kharaja yawm tarwiyati yuridu al-Kufa. Ranan da ake tarwiya shine ran da 8 ga wata kenan ko? Yau ran da ake fara ainihin asalin aikin hajji makin. Ran nan ya fito yana so za shi Kufa. Fa ba fa Abdullahi bin Ziyad khailan li maktal Husayn. Wani wanda ake cewa Abdullahi dan Ziyad, Abdullahi dan Ziyad shi ya aika sojoji dan a kashe Husaini. Abinda gwamnansa ya ce a kamo Husaini, shi kuma sai ga maimakon a kamo shi ma a gama da shi mana a huta. An gane ai? Yawa, shi Yazidu yana so ne shi ne shugaban gaba ɗaya, khalifa kenan. Yana so ne a zo da Husaini ya mai mubaya. Gwamnan sake da alhaki domin yana ƙarƙashin ikonsa ne inda yake.
Gwamnan ya zo da shi. Ana gane magana? To shi kuma gwamnan yana da kwamandan yaƙi, shi ne wannan kwamandan wanda ake kiransa Abdullahi ɗan mai ɗan Ziyad, ya ce maza a je a ainihin kashe Husaini. Wa ammara alaihim Amr ibn Sa'ad ibn Abi Waqas, sai ya ɗora wani mutum da ake kiransa Amru ɗan Sa'ad ɗan Abi Waqas, cewa kai kuma kai ne wakilina. Khalifa ya turo gwamna, gwamna ya turo ni, ni kuma na turo ka. Ana ganewa? Ɗorin ɗori kenan. Haka ai daga cikin inda aka samu kuskure, domin duk inda ake samun dogon umarni haka tsakani, dole son zuciya mai kowa da irin son zuciyar shi. To daga nan fa adrakahu bi Karbala, sai riske shi a wani wurin da ake kira mai Karbala. A wannan ƙasa a nan suka yi ainihin karan batta. Husaini na ba shi kaɗai ba ne, akwai 'ya'yansa, amma a wannan rikicin an kashe 'ya'yansa gaba ɗaya, guda ɗaya ne ƙarami ya tsira. To za su bari a kashe babansu suna kallo? Ai sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Malam, in dai banda abin da ake ce ƙaddara, a ce maka wannan ɗan uwan annabi ne, ni in taɓa shi? A'a, ba ni ba ne. Kowa ya aike ni kuwa, in dai ɗan uwan annabi ne. Annabi cewa fa yake yana mana tunatar da mu, udhakkirukumullah fi ahli baiti, ina tuna muku Allah game da amanan iyalan gidana, na bar muku amana iyalan gidana. Udhakkirukumullah fi ahli baiti, ina tuna, ina haɗa ku da Allah, ku tsara amanan iyalan gidana. Tunda annabi ya rasu yana faɗin wannan. Malam, idan aka ce maka wannan ɗan gidan annabi ne, idan kana da mutunci ka kiyaye shi, ko raye ko a mace, ka kiyaye faɗin mummunan magana game da shi, bare hatta kai ka ɗau makami ka durfafe shi, bare hatta kai ka iya kashe shi. Akwai alama ta rashin rabo a cikin wannan. Allah ya tsare mu. To kaji wakila aka ce inna Ubaidullah Ibn Ziyad, shi wancan Ubaidullah Ibn Ziyad, kataba ila al-Hurri ibn Yazid ar-Riyahi, ya rubuta ma wani mutum da ake kiransa al-Hurru Ibn Ziyad ar-Riyahi. Shi wannan Hurru din suna cewa wani irin kwamanda ne wani mutunci. Yake cewa an ja'a ja'a bil Husayn, idan ka je ka tsananta wa Husaini, ka tsananta masa, shine ja'a ja'a ay dayyiq al-khinaq alai, ka tsananta masa. Me yake nufi? Shi Husaini cewa yake ko dai a bari ya ƙarasa wurin Yazidu, ai Yazidun ya san shi waye, ko a bashi ya ƙarasa wajen Yazidu, ko a bashi ya koma inda ya fito. Shi kuma wanda ya ce a an ce ko dai kai mu baya ko gashi, ya kafa mai sharuɗa na kaskanci. Ka ko gaji kan annabi baya karɓan sharaɗin kaskanci. Ba yadda za a yi mutumin da yake jinin annabi sallallahu alaihi wasallam ya yadda da wani abin da ake ce kaskanci, ba zai taɓa karɓa ba, ba zai yiwu ba. Da ake ce ka tsananta mashi, ka matsa mashi. Ban sanin harshen larabci suka ce arada abin da yake nufi ihbishu ko abin da yake nufi, malaman larabci suka ce abin da yake nufi ihbishu wa dayyiq alaihi, ka tsare shi, ka tsananta ma Husaini, tsananta mashi. Wal ja'ja ay al ja'ja al mawdu'u dayyiq min al ard, haka ne wurin da yake dan tsududu mai kunci a bayan ƙasa, duk inda yake dan lunguwa ka tsududu shine al ja'ja'u. Thumma amaddahu bi Amr ibn Sa'ad fi 4000. Ya taimaka shi din da ya ce a tsananta Husaini, sai ya haɗa shi da sojoji 4,000. Wanda ya aiko soja 4,000 saboda jika annabi, me yake nema? Rayuwarsa yake nema, ya tsananta masa yake nema. Thumma ma zala Abdullahi, ko shi Abdullahi bai gushe ba, haka ne ko, yuzidal asakira, yana ƙara yawan sojoji banda wanda aka bashi 4,000, yana ta ƙara neman ƙari. Wa yastafizzal jamahira ila an balagu 22,000. Haka yake ta tsoratar da mutane, yana janyo su sai da suka kai 22,000. Wanda bai zo an yi faɗan nan ba, 22,000 kan jikan manzan Allah. Yana cewa duk wanda bai zo an yi faɗan nan ba, ni da shi ne. Don haka dole ya zo ya ba da goyon baya a yi faɗa da 'yan tawaye. Idan ana so a yaƙe ka sai an ɓata ka a wajen mutane. Ana ganewa? Idan ana so a yaƙe ka sai a ɓata ka a wurin mutane, daga nan za a samu sauƙi a yi mai a yaƙe ka yadda ake so.
Haka ya ci gaba da yi. Wa amiruhum, shugaban da nasu shine Amr ibn Sa'ad, shine Amr dan Sa'ad. Wanda ya aike shi nan dai shine Abdullahi dan Ziyad ko Ubaidullahi ibn Ziyad. Ana ganewa? Shi ya aiki wannan Amr ibn Sa'ad. Wa wa'adahu an yumallikahu madinatar Rai. Ya mai alkawari cewa idan ka cika abin da nake so, zan baka shugaba garin Rayu. Rayu din gari ne tana da arziki, gari ne mai kayan marmari lafa-lafa, gari ne da ake duk wanda ya shugabanci a gurin zai dan mora. To zan baka wannan gari na Rayu din. Fa ba alfasiqu ar-rushda bil gayyi, nan ne wannan fasiki Amru dan Sa'ad ya ainihin sai da shiriya ya siyo bata. Ko ba haka ba? Ilalace ya karɓi wannan tayi. Wa fi zalika yaqulu, malamai suka ce wai ga abin da ma yake faɗi yana waƙe, ya ce a atruku mulkar ra'yi war rayyu maniyati wa arji'u ma'athuman bi qatl Husaini. An gane magana wannan ai ba sai an fassara ba. Ka ji don girman Allah, ka ji ɗanyen magana, ɗanyar magana irin wannan. Yake cewa a atruku mulkar rayi, yanzu na yadda in bar tayi da aka yi mani na mulkin garin rayi, warrayu ko warriyu maniyati, alhali ba ni da buri da ya wuce a ce ni ne hakimin rayu, ban da burin da ya maniyati shine buri na in yi mulki wannan gari, ga dama ta samu, kawai abin da ake so na taɓa Husaini za a ban wannan garin, ya zan bar wannan dama ta wuce ne? Wa arji'u ma'afuman bi qatl Husaini, a wayi gari na koma cikin zunubi da kashe Husaini, ban samu komi ba. Ana ganewa? Bi ma'ana in bai yi aikin ba, ba za a fasa ba, kuma dai sai ya samu zunubi tunda ya shigo ciki, yana ciki aka yi, don haka gare ya zama shi ya yi ta yadda zai rabauta da wancan mulkin. Ka Allah ta'ala ya tsare mu. Ashe kaga ba yau aka saba kisa wannan a musulunci ne fa. Idan a musulunci ana kisan kai da mulki, ina ga yan demokradiyya? Eh, su da min babu aula, duniyar ce gabansu. Kai da kaga 'yan siyasan ne da suke yi yanzu, ka san kowa da gaske ke da muke ƙasar nan. Eh, duniya ana son ki za a baki. A cikin su kakaf duk ɗan takarar nan kakaf ba wanda zai samu duniya yanzu zai ji daɗin ta. Ban tsammani akwai ɗan ƙasa da 55. Eh, kakaf ɗan takarar a 55, akwai na ƙasa da 55 a duk masu neman takara. Malam, daga inda ka kai shekara 50 sai dai ka riƙa bin duniya hankali, kana ɗan afa ƙwayoyi, kana ɗan shan, duk ba haka ba ne? A ce maka ka daina shan kaza mai zaƙi, ka daina cin kaza, kenan daɗin duniya mai. Daga radda likita ya fara kafa ma sharaɗi, kar ka ci kaza, kar ka sha kaza, malam ka je ka nemi yadda za ka daidaita da mala'ikan mutuwa. Wallahi jama'a, magana ce ta tafiya lahira, shi ina am a baina duniya ba. Daga inda aka ce haɗari ne ka ci kaza, yanzu wannan daɗin Allah ya amshe maka shi. Ana na a ce kar ka yi kaza, ana na a ce kar ka yi kaza, ana na a ce kar ka yi kaza, wata rana ce kai duniyan ma barota, zo nan muna buƙatar ka. Fa dayyaka alaihi al'ain, ya ainihin tsananta masa ashadda tadyiqa, wato ya sanya masa idanu kenan, ya sanya masa tsaro, ya sanya tsaro a kansa, ashadda tadyiqa, wato mafi tsananin tsaro. Wa sadda baina yadayhi wa zaha tariq, ya tare mashi hanya duk inda zai bi, ila an qatalahu yawmul juma'a, kai sai dai da ya kashe shi ranar juma'a. Wakila aka ce yawmus sabti, ranar Asabar ne, al'ashir mil Muharram, 10 ga watan Muharram, ranar juma'a. Suka ce da yamma, juma'a da yamma ya kashe shi. Jikan annabi, jikan annabi wanda annabi ya nuna ya ce na ƙaunarsa, ka ɗau makami ka kashe shi. Malam, wasu mutane Allah bai yi su da rabo ba, Allah bai yi suna da rabo ba. Jikan annabi Muhammad, malam a ce annabi za ka kashe jikan annabi. Allah ya gyara zukatanmu. To insha Allah sai mu kwana a nan, idan Allah ta'ala ya kai mu rana ya sai mu dora daga inda muka tsaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kariya ce haka.